Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda ake ta kawo wa Ikenga ziyara daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Mu tara hankalinmu akan yaƙin ruhi, in ji Ikenga yana yi wa Amina kallo mai cike da ma'ana. Baya so ta faki idonsa da kuma janyo masa faɗan da bai shirya ba. Amina ta gyaɗa kai. A wannan rana dai wuni suka yi suna tattaunawa akan wannan ziyara guda biyu da aka kawo musu. Kamar abin bai isa haka ba, sai ga Ahmad nan ya zo washe gari. Ahmad? Ikenga ya ƙura wa Ururu ido cikin mamaki da rashin fahimta. Ka tabbata Ahmad ne? Yaron ya gyaɗa kai ya ce, yana waje ma a tsaye. Ikenga ya cije haƙora. Da sauri ya tashi ya nufi bakin ƙofa. Yana fitowa ya yi kicibis da saurayi wankan tarwaɗa wanda ya sani da Ahmad Wilberforce. Tsawon daƙiƙu suna kallon kallo, kafin da Ikenga ya ja dogon numfashi ya girgiza kai. Lokacin roƙon yafiya ya wuce, kada ma ka yi tunanin dan ka roƙa zan rabu da kai. Ahmad ya rintse ido cikin mamaki. Kowace yafiya Ikenga yake nufi? Ikenga ya juya cikin ɗakin, Ahmad yana biye da shi, bai ba wa Ahmad wajen zama ba, saboda haka Ahmad ya ja kujera da kansa ya zauna. Dukkan kwamandin Ikenga suna wajen a tsaye sun ƙura wa Ahmad ido kamar za su cinye shi. Shi ko yana zaune shi kaɗai, to amma ko kaɗan babu alamun tsoro a tattare da shi. Ikenga ya kaɗa hannu cikin umarni, ku kawo masa ruwa. Amina ta juya ta shiga ciki. Hatta kusa ƙurewa ta ji muryar Ikenga yana gaya mata kada ta saka guba a cikin ruwa. Ahmad kuwa kawai dariya ya yi, sai ka ce guba za ta iya kashe shi. To a nan muka tsaya wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Godiya ta musamman ga dukkan wanda suke siyan littafin nan domin ci gaban littafin. Godiya ta musamman ga wanda suke siya a Patreon da wanda suke siya ta WhatsApp da ma wanda suke taimaka littafin ta hanyoyi da dama. Wanda ma suke sauraro ta YouTube kuma godiya ta musamman. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe ta wannan tasha. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Ba jimawa aka kawo wa Ahmad ruwa da soyayyen nama, akwai 'yan roba an zuba yaji a ciki. Ahmad ya ɗauki wuƙa ya yanki naman ya kuma dangwali yaji sannan ya kai bakinsa. Nan da nan ya halaka naman sannan ya kora da ruwan sanyi. Bayan ya kimtsa ya juya wajen Ikenga wanda yake zaune yana kallonsa. Na zo wurinka cikin amana kuma ka karɓe ni cikin lumana, inji Ahmad. Yana murmushi irin na bazawarar kura idan ta ga nama. Na gode. Ikenga ya yi yaƙe, ya san sarai mai Ahmad yake nufi, to amma ba shi da niyyar tanka masa. Me ya kawo ka? Me zai hana ka zo mu haɗa kai? Inji Ahmad. Wataƙila da ni da kai duk mun gano gaskiya al'amarin. Wataƙila mun gano cewa har yanzu ba mu kai matsayin da za mu yi nasara a kan Bihanzin ba. Me zai hana mu haɗa kai mu yi nasara a kansa? In ya so daga baya sai mu kashe juna. Da farko Ikenga bai ce komai ba, shiru kawai ya yi yana kallonsa. Kafin daga bisani ya mari teburin a hankali ya nuna Ahmad da yatsa. Kada ka ƙara haɗa ni da kai a jirgi guda ɗaya. Ahmad ya yi murmushi. Wataƙila ba jirgi ɗaya muke ba, amma na tabbatar ba ka jirgi ɗaya da Bihanzin. Me ra'ayinka game da haɗa kai domin mu yi nasara a kansa? Abin da ya kawo ka kenan? In ji Ikenga. Ahmad ya ɗan yi shiru yana kallonsa. Ya yi tunanin hanyoyi da dama da zai ɓullo Ikenga kafin ya zo. Tabbas zuwa kai tsaye ya ce yana neman taswirar Kuru ba lallai ya aiki ba. Saboda haka yake ƙoƙarin ganin ya ɓullo masa ta wata kafar. To amma ga dukkan alamu ita ma ba za ta yi aiki ba. Ina so ka bani taswirar Kuru domin na nemo matata da kuka ɓatar, inji Ahmad kai tsaye. Ikenga ya rintse ido cikin rashin fahimta. Nostalgia? Ya tambaya a hankali kafin ya ɗora da cewa, ya aka yi ta ɓata? Ahmad ya gyaɗa kai ya ce, Kiri ya ce tana Shideniza. Bai bayyana yadda aka yi ta je ba, To amma ya yi alƙawarin zai kai ta kwanar Jalsin. Saboda haka nake buƙatar taswirar domin na je wajen da za mu haɗu. Idan ban same ta a nan ba, sai na shiga garin Melmusa na duba. Ikenga ya kalli gefe cikin tunani. Bayan ɗan lokaci ya juyo ya kalli Ahmad. Abin da ya kawo ka kenan? Ya yi murmushi. In dai shi kenan, to zan baka taswirar Kuru. Ahmad ya buɗe baki tare da rintse ido kamar bai yarda da abin da kunnensa ya ji ba. Kana buƙatar ka kwana a nan domin na sa a zana maka iyakacin yankin da garin Melmusa da kwanar Jalsin suke. Kasancewar ba zan iya baka taswirar baki ɗaya ba, da fatan za ka fahimta. In dai za ka bani, to ni ba ni da ƙorafi. Ahmad ya yi murmushi. Kana da wajen da zan kwana? Ikenga bai ba shi amsa ba, maimakon haka sai ya canza magana. Ahmad, alamu sun nuna kai ne za ka fara faɗuwa a yaƙin ruhi. Ahmad ya haɗe gira. Wataƙila Ikenga yana yi ne domin ya fusata shi, to amma hakan bai yi nasara ba. Ko kaɗan babu alamun fushi a tattare da Ahmad, babu shi a fuskarsa kuma babu shi a zuciyarsa. Ko me yasa ka ce haka? Kada ka ce min taurari ne suka faɗa. A ran Ahmad yana tuna wancan zamani da suka zauna suka tattauna a kurkukun bango. Ikenga ya nemi Ahmad ya yi masa mubaya'a. Daga cikin dalilan kuma da ya bayar, ya ce wasu taurari sun yi haske ranar da aka haife shi. Ahmad bai sani ba ko yanzu ma haka zai ƙara gaya masa. Saboda ka fi mu rauni, in ji Ikenga. Ya kaɗa kafaɗa kamar amsa a bayyane take. Daga cikin abubuwan da na sani na game da tarihi, na fuskanci iyayenka suna da alaƙa da Tariful Factor, kuma suna da saka hannu a cikin yaƙin ruhi. Wataƙila da son samun su ne da tuni ka yi nasara. To amma yadda suka tsara ba haka ne yake faruwa ba. Ya ɗan yi shiru, Ahmad yana so ya katse shi, to amma ya danne zuciyarsa ya bar shi ya ƙarasa. A zuwanka doron ƙasa ta farko, ka ga wani mutum mai suna Gaib Ururu. Ahmad ya gyaɗa kai. Gaib, Gaib, na gamu da wani mai irin wannan suna. Ya zama Ashura yanzu. Ya ce min akwai wanda har yanzu suke kiransa da Gaib Bayajidda. A ko kuna da alaƙa ne? Wana ne. Akwai ɗaci a murya Ikenga. Ahmad bai damu da hakan ba ko kaɗan. Amma dai bai ga kama tsakanin mutanen biyu ba, kuma bai ma taɓa sanin Ikenga yana da wa ba. Dama kana da wa? Ni ma kwanan nan na sani. Ikenga ya kaɗa kafaɗa. Yana daga cikin mutanen da nake so na kashe. Ahmad ya yi dariya. Ya san tabbas babu alaƙa mai kyau tsakanin mutanen biyu, to amma ya yi mamaki da zancen kisa ya shigo. Hasashe na shi ne, Ikenga ya ci gaba da bayani. Iyayenka, ko kuma dai aƙalla Hidaya da Tadara sun san abin da yake faruwa. Ina kyautata zaton sun yi tafiya ne a cikin lokaci. Ban san yadda aka yi suka iya yin hakan ba, kada ka tambaye ni. Saboda haka, kana nufin komai shirya shi suka yi kenan? In ji Ahmad. To amma idan haka ne, in ba ka tunanin ya yi wuri ka yi tunanin ni ne zan fara zuwa ƙasa. Ina ganin iyayena ko da dai ba sa so na za su yi ƙoƙarin ganin na yi nasara ko ba haka ba. Ikenga ya ja numfashi. Wannan shi ne sharrin yin tafiya a cikin lokaci. Ko da ka koma baya, ba lallai ka je wajen da kake so ba. Kuma ko da ka je wajen da kake so, ba lallai ka samu abin da kake so ba. Al'amarin gaskiya yana da hanyoyin canjawa sama da yadda kake tunani. Iyayenka ba su yi tsammanin haihuwar Gaib ba, kuma an haife shi. Sannan ba su yi tsammanin za ka faɗi ƙasa ba, amma kuma faɗuwar ita za ka yi. Wataƙila da Ahmad ya san abin da Ikenga yake tunani a wannan lokaci, da ya yi masa dariya, dariya mai yawan gaske. Domin kuwa Ikenga yana tuna sanda ya yi tafiya ne a cikin lokaci domin dai ya je ya hana iyayen Ahmad yin aure, kuma abin bai wanye masa lafiya ba. Dukan abin da kake faɗa ba ka da tabbas a kai, in ji Ahmad. Me zai hana da ni da kai mu jira zuwa sanda ƙarshen yaƙin zai zo? A lokacin za mu ga wanda ya yi nasara. Ko da yake ba lallai ka san me ya faru ba idan kana lahira. Au, kana tunanin akwai yiwuwar na fara mutuwa kenan? Ikenga ya buɗe baki yana kallon Ahmad cikin mamaki. Ko ta yaya za a yi ya fara mutuwa oho? Ahmad ya miƙe yana murmushi. Tabbas ya san cewa shi zai yi nasara, to amma shi ma Ikenga yana ji cewa tabbas shi ne zai yi nasara. Gobe da ƙarfe nawa zan zo na karɓa? Ikenga bai ji daɗin yadda Ahmad ya tashi ba tare da neman izininsa ba. To amma dai ya samu ya danne zuciyarsa ba tare da ya yi magana ba. Ba ka buƙatar ka dawo da. Zan saka a kawo maka har inda kake. Ahmad ya ɗan yi shiru yana kallonsa. Baya so ya jira. Idan son samu ne, ya zo ya karɓa da kansa. Dama dai abin da ya fito da shi kenan. To amma hakan ma ya yi. Bai ma yi tunanin Ikenga zai amince da buƙatarsa da wuri haka ba, ba kuma tare da ya nemi wani abu a wajensa ba. Kada ka manta, in ji Ikenga. Har yanzu ƙofa ta a buɗe take. Idan kana so na cire ruhin Tariful Fakta daga jikinka, zan iya yin haka. Hakan zai baka damar tsira da ranka. Wataƙila hakan shine abin da kake buƙata, ba wata taswirar banza ba. Ahmad ya juyo suka kalli juna. Ya kalli Ikenga ido cikin ido ya ce, zan yi tunani a kai. Duk sanda na canza shawara zan neme ka. Ba tare da jiran amsa ba ya juya ya fice. Tsawon lokaci bayan ya fita, Daddara ya matsa kusa da Ikenga ya ce, amma me yasa ka yadda za ka ba shi abu mai daraja haka a kyauta? Daddara shi ne wanda ya ajiye taswira tun bayan sanda Amara Kugi ya mutu, saboda haka ya fi kowa ganin darajarta. Dan ma baya so ya katse Ikenga ne shi ya sa bai yi magana ba, har sai da Ahmad ya fita. Saboda mun yi masa abin da bai kamata ba. Za ka iya ɗauka wannan kamar biyan bashi ne, in ji Ikenga. Ya juya ya kalli Amina. Mun ɓata masa suna a Ikotora, saboda haka mun ba shi taswirar ƙarƙashin ƙasa. A lokacin da na yi nasara a kansa, ba na so wani ya yi kukan akwai yaudara a ciki. Amina kawai girgiza kai ta yi, ga dukkan alamu ba ta aminta da hakan ba, to amma dai ba ta ce komai ba. Ikenga ya ba wa Daddara da Kana taswirar domin su kofi daidai inda za a ba Ahmad. Shi kuwa Ahmad otal ya tafi ya kama ɗakin kwana. Da sassafe Ikenga ya sa aka kawo masa ƙatuwar takarda mai ɗauke da taswirar da suka zana masa. Ahmad ya jefa takardar ya kuma kama Ahmad ya jefa takardar cikin zoben sihirinsa, sannan kuma ya juya cikin kurkukun bango inda mutanensa suke can suna jiransa. Daga nan suka shiga rami suka dawo ƙarƙashin ƙasa garin Sirisha. Kai tsaye suka shiga daji inda suka yi hanyar garin Malmusa. Taswirar tana hannun Fatima suna duba saboda ta taɓa zuwa wajen, ba su sha wahala wajen ganewa ba. Amma duk da haka dai sai da suka shafe sati guda suna tafiya a cikin sahara kafin su samu su iso. Garin Malmusa yana nan kamar yadda Ahmad ya san shi. Akwai katangar da ta kewaye garin kamar badala, kamar ta ɗan ƙara tsayi kaɗan akan wancan lokaci da ya zo. Bayan ya hango inda katangar take, sai ya fara ƙoƙari ko zai hango mayaƙan Ururu. To amma dai bai ga kowa ba. Idan zai iya tunawa a wancan lokaci da ya zo akwai mayaƙan a bakin ƙofar garin suna gadi. Maimakon su shiga cikin garin sai suka yanke shawara su fara zuwa kwanar Jalsin. An wuce wata guda da wa'adin da Keri ya ba su, to amma duk da haka suna so su tabbatar kafin su shiga.
Tafiyar kwana 2 ce ta kai su kwanar Jalsin. Shimfiɗaɗɗiyar hanya ce a tsakiyar dokar daji. Wata ta yi gabas, wata ta yi kudu, wata ta yi yamma. Ahmad da tawagarsa suka bi kowacce suka duba. Har cikin dajin suka shiga, to amma a ƙarshe ba su ga Nostalgia ba. Dole haka suka ɗauki hanya suka kuma dawo garin Melmusa. A hanyar shiga masu gadi suka tsayar da su. Kai, ku tsaya cak a inda kuke. Wani abin haushi shine kafin ma su samu damar amsa musu, masu gadin sun fara harba musu kibiya. Ahmad ya kula cewa saitin kibiyar ƙasa zai dira, wato ba a harbo domin a same su ba, kamar wani kashedi ne kawai. To amma duk da haka akwai raini a ciki, ko kaɗan hakan bai yi masa daɗi ba. A wani lokaci bayan kibiyar ta dira a ƙasa, kafin su ƙara harbo wata, sai dukkan masu gadin suka zube a ƙasa. Da ransu da lafiyarsu, to amma motsi ya gagare su. Babu wanda ya damu da su balle ya tambayi me ya faru da su. Tawagar Ahmad suka wuce cikin garin, saboda gudun kada a ƙara maimaita irin haka, sai suka watsu cikin gari a tawagar mutum biyu-biyu. Shirin shi ne su tambayi mutanen garin abin da yake faruwa, kafin dai daga bisani su haɗu su kuma yanke shawara akan abin da ya kamata su yi. Ahmad da Nusi suna tare. A kan hanyarsu, Ahmad ya ba ta labarin abin da ya faru a wancan lokaci da ya zo wannan gari, da kuma yadda Ahmad ya haɗu da Sarki Alu Mai Sango, har ma sarkin ya taimake shi ya isa kurkukun gadar zare, inda ya samu Farfesa Zakit ya kuma samu ya ceto shi. Akwai hanya daga wannan ƙasa zuwa doron ƙasa ta biyu kenan? In ji Nusi cikin tunani. Ahmad ya gyaɗa kai ya ce, shi ya sa Ururu suka kawo sojojin suka ajiye a wancan lokaci. To amma me yasa Alu ya taimake ka? Ka ce min ka rubuta masa wasiƙa ka aika masa. Me ka rubuta a cikin wasiƙa? Bari mu ga ko zan iya tunowa. Ahmad ya ɗan karkata kai kafin ya ci gaba da bayani. Barka da safiya Sarki Alu Mai Sango. Sunana Ahmad Wilberforce. Na zo wannan gari naka daga doron ƙasa ta uku. Yadda na zo da kuma dalilin zuwa na ba su da amfani. Ina so ka taimake ni na je doron ƙasa ta biyu. A maimakon haka, ni kuma na yi alkawarin zan taimake ka da wani abu guda ɗaya ko me. Idan ka amince, to ka same ni a ƙofar gari nan da awa guda. Ahmad ya ja ɗan numfashi a hankali, ba zai iya tuna haƙiƙanin abin da ya rubuta a cikin wasiƙar ba. Amma dai tabbas wannan shi ne saƙon da ta ƙunsa. Aliyu ya taimake shi a wancan lokaci ya kuma taimaka masa ya je doron ƙasa ta biyu ta hanyar bi ta gadar zare. Shi kuma zai taimaki Aliyu da wata buƙata guda ɗaya. Wannan dai ita ce yarjejeniyar da suka yi. Ahmad ya san Aliyu yana yaƙi da Bihanzin. Saboda haka za ka iya cewa mutanen guda biyu suna da maƙiyi guda ɗaya, kuma tabbas za su iya haɗa kai kuma har ma su iya samun nasara. Sai dai ga dukkan alamu shi ma Bihanzin ya gano haka, kuma saboda haka ne yake so ya katse alaƙar da ke tsakanin Ahmad da Alu ta hanyar sawa Nostalgia ta kashe Alu. In dai fa maganar da Kiri ya gaya masa gaskiya ce kenan. To idan kuma ya nemi wani abu a wajenka wanda ba za ka iya yi ba fa, misali idan ya ce ka kashe ni, in ji Nusi. Tana magana tana kallon Ahmad sama da ƙasa. Ahmad ya yi dariya, ba zai so mai yin haka ba ma. Idan ko ya yi, zan iya kashe shi kafin ma ya rufe baki. A daidai wannan lokacin mutanen biyu sun iso ƙofar wani gida. Ahmad ya kwankwasa. Wani dattijon mutum ya buɗe ƙofar ba daɗewa. Yana ganin Ahmad ya zare ido. Kai, baka mutu ba? Ahmad ya yi dariya jin furci. Ko ta yaya zan mutu? Ya nuna dattijon. Nusi, wannan shine Liman Umaru. Liman Umaru, wannan ita ce Nusi Wilberforce. Umar ya zare ido. Ya tuno labarin da ya karanta a jarida akan abin da Nusi Wilberforce ta aikata, saboda haka ko kaɗan bai yi tunanin ganinta da rai ba.
Shi kuwa Ahmad kawai danna kai ya yi cikin gidan domin ya ga limamin ba shi da niyyar gayyatarsa ciki. To a nan za mu dasa a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.